أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka yi alkawali za mu ringa kawo muku wannan lokaci bayan lokaci, mun faɗi sabubba na cuta wayanda suke na gado da yadda za a magance musu da kuma rigakafin da muka ba da a kai. A nan wurin kuma na biyu, abin da za mu yi bayani a kai shine rashin abinci ko kuma rashin cin abinci mai gina jiki. Duk da yake akwai wa'inda duk abin da suka samu suke iya amfani da shi saboda rashin wadata. Wani zai ci sau ɗaya, wani zai ci sau biyu, wani zai ci sau uku a yini. So a nan wurin muna iya ɗaukan abin da ya shafi ɓangaren blood group, sannan kuma mu yi bayani akan yanayin yadda mutane za su samu daman cin abin da yake daidai da jininsu ne da kuma abin da wanda bai yi daidai da su ba. Daga ciki a al'adance za mu iya ganewa ta wannan hanyoyin guda biyu. Za a iya haihuwan mutum tsakanin shi da iyayensa, abin da za su ci ba shi zai ci ba, sannan abin da zai ci ba su za su ci ba. A yi abinci a cikin gida ya ce shi bai mai ba. Ni mai magana Zakariya Haruna Abdullahi, shugaban Holista Gallery da kuma haɗin gwiwan Almabruk TV. Mu bi a hankali za mu fahimci duk abubuwan da ake yi. Kamar yadda nake bayani ko da yaushe, duk wanda ya ji mu da wani ɗan takaitaccen gyara, ba komai muka iya ba, zai iya mana gyara. Idan kuma akwai wani bayani da yake neman ƙarin bayani, zai iya kiran wayoyinmu, ko kuma yana da buƙatar magungunan da muka haɗa, zai iya yin magana shi ma don wannan. Blood group yana da matuƙar tasiri a fuskar kiwon lafiya a zamanance kenan. Idan muka ɗauka muka ce a al'adance za mu yi, sai mu ce to a ɗauki ɗabi'ar mutum da yanayin wurin zamansa da kuma irin abin da yake daidai da shi wanda zai ci. So amma tunda wannan ilimi ne wanda yake da matuƙar wahalar fahimta, to za mu alaƙanta shi da wanda yake da alaƙa da zamani a zamanance. Wanda yake da blood group O da wanda yake da blood group B, abincinsu kusan iri ɗaya ne. Wanda yake da blood group A da wanda yake da blood group AB, abincinsu kusan iri ɗaya ne. Amma kar mu manta, mai AB da mai B su ma suna haɗuwa wurin cima. Mu riƙe wannan. Daga cikin abinciccikan waɗanda suke masu blood group O da kuma masu blood group B, suna cin abinci ne wanda yake da ƙarancin iska ko kuma acid, saboda tsarin jikinsu akwai acid ɗin da yake da yawa. Ita wannan iskar kenan wadda take tashi a tumbi yana da yawa sosai. Sannan babban abin da suka fi buƙata, abubuwa waɗanda suke masu kanwa-kanwa da kuma waɗanda ba su da acid ɗin. Ban san yadda zan faɗe shi da Hausa ba yadda mutane za su fahimce shi, amma daga cikin cimarsu idan na yi bayani mutane maybe za su iya ciccirewa su fahimci abin da nake nufi kai tsaye. Waɗanda suke da blood group A da masu blood group AB suna da buƙatan abubuwa waɗanda suke da acid ƙwarai da gaske, ba don komai ba saboda yanayin tsarin jikinsu yana da buƙatan abubuwa waɗanda suke da wannan. Kashi 70% nasu yana da kanwa ne, so saboda haka suna buƙatan wa'innan abubuwa masu ƙara ma mutum acid a cikin jikinsa. Shine wa'inda ake ce mishi a turance alkaline da kuma acidic. To dalilin da yasa masu blood group A suke da buƙatan acid da AB, saboda suna da yawan majina a jikinsu. Yawanci matsalolin da suke fama da shi, suna fama da matsaloli wanda ya shafi maganan asma ko pneumonia ko kuma tari ko kuma ƙuraje a cikin jiki ko kuma abin da ya danganci haka. So babban abin da yake daidai da su shine ga rigakafin zan ba da. Wanda yake da blood group O da kuma wanda yake da blood group B, su kuma suna da yawan acid, suna da buƙatar abubuwa masu kanwa-kanwa. Babban abin da suke da buƙata, suna da buƙatan abubuwa waɗanda suke sanyaya jiki. Abubuwa da suke sanyaya jiki, da farko akwai nono a ciki. Na biyu akwai kanwa, na uku akwai nama, Na huɗun su, naman ya zamanto na rago ne ko kuma na kaza. Amma kar mu manta, idan har mutum ya zamanto yana da shekaru masu yawa, zai guji cin jan nama, sai dai ya koma cin kaza, ga wanda Allah ya bashi iko kenan. Wannan kenan. Wanda suke da ɓangaren abin da ya shafi blood group A da kuma blood group AB, su kuma suna da buƙatan abubuwa masu tsamu-tsamu ne matuƙa. Wayannan abubuwa da za su ringa amfani da shi masu tsami, su ne za su ringa narkar da wannan majina da suke da ita a cikin jikinsu. Dan idan ba narkewa ta yi ba, mutum zai iya yin wuni ma yana blood group A ko AB bai ji yunwa ba gaskiya kwata-kwata. Idan kana tare da shi, kai mai O da kuma B, za ka wahala matuƙa, saboda kai kana da yawan jin yunwa. Sannan kuma kai mai AB da B, a mai B da O, kana da yawan kwaɗayi, akwai son yawan ciye-ciye, saboda idan ba ci kake yi ba yana shiga cikinka, cikinka zai iya kumbura, kai ta sakin tusa. A ko tusa a gaban siriki, ina labari? Allah ya kiyaye. To wannan za mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Amma a shawarar da nake badawa a nan wurin, dukkan abin da ka san zaka ci ya ɓata maka ciki, ko duk abin da ka san zaka ci ya gurɓata maka ɗabi'arka, to kai ƙoƙari ka kiyaye, dan yana janyo cuta. Daga cikin cututtukan da yake janyowa shine yana janyo cuta ta sarƙewar numfashi, wato ko kuma ya janyo cuta wadda take ta haki, yana janyo cuta ta ƙoda, yana kuma janyo cuta ta matsala abin da ya shafi mafitsara ko abin da ya danganci haka. To dole ne mu kiyaye, mu san kuma hanyar da za mu bi don inganta rayuwarmu da kuma sanin hanyar da za mu iya bi. Kar mu manta mu yi ci gaba da subscribing da sharing da kuma comment, mu kuma danna ƙararrawa. Duk mai neman ƙarin bayani zai iya kiran lambobinmu don mu yi mishi bayani dangane da abin da yake damuwarsa ce. Idan har yana da buƙatar magani, cibiyarmu tana haɗa magunguna. Idan yana da buƙata, za mu yi bayani da shi, mu ji lalurarsa, mu faɗa mishi kuma hanyar da zai iya bi don neman kariya, don kowace irin cuta tana da sababi. Naku har kullum, Zakariya Haruna Abdullahi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.